Wai an zo an yi magana da wata kafa cewa shugaban ƙasar Nijar ya kawo bokaye. Idan kana shugaba na al'umma, kowa yana da ikon zuwa ya ganka a matsayinka na shugaba, babi na adalci. Idan juyin mulki da ya yi shugaban ƙasar Nijar bai maka ba, ba buƙatar sai ka zauna nan Najeriya kana ƙulla masa sharri, ba buƙatar haka nan. Juyin mulkin sa bai maka ba, eh, ka ja bakinka kai shiru. Min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Amma kana nan Najeriya, an yi abu a Nijar kuma ka ƙi kai shiru a kai, sai maganganu, kuma maganganun babu hujja ba dalili. Wai ya tara bokaye. Yanda makiɗa ke zuwa ziyara, ƙungiyar mawaƙa, ƙungiyar makiɗa, ƙungiyar kaza, su ma ƙungiyar bokaye suka zo, ba ƙungiya ba ce? Sai ya ce su ba zai gansu ba. Haka ake shugabanci? Ko shaidanu suka yi ƙungiya, kana shugaba sai ka yi mai, sai ka saurare su. Amma malamanmu a Najeriya a nan suka yi ta maganganu marasa daɗi, suna cin mutuncin mutum. Ba a haka. Idan shugaban ƙasar Nijar yana da saɓani da shugaban ƙasar Najeriya, wannan tsakaninsu ne ai. Dama da mai demokaradiyya da mai soja ana daidaitawa? Ba a daidaitawa. Yani me naka a ciki? Bayanan da kake yi cewa ya tara bokaye, in aka tara ka a gaban Allah za ka iya maimaitawa? Jama'a, muna gane wannan? Ka ce lalacewa ƙasa ce ya kawo mana haka. Abin mamaki, walil asafi shadid, a ce ƙasa irin Najeriya da take da ƙarancin za a yi ƙirgen gaskiya mun fi miliyan 300. In dai ƙirgen gaskiya za a yi ƙirga har na daji, mun fi miliyan 300. Amma a ce duk ƙasar nan ba masanin tsaro, ba masanin tattalin arziki, ba masanin siyasar ƙasa da ƙasa, sai Rara mawaƙi. Ka ji wulaƙanci. Duk mutanen da Rara yake magana a madadinsu, waɗannan mutanen ya nuna ba su da daraja. Da suna da mutunci da kima, za a nemo masani ne akan tsaro. Yanzu don Allah, Rara da ba a da tabbacin yayi primary school. Don Allah jama'a, Rara ba a da tabbacin Rara yayi primary. Ana shakka anya Rara yayi secondary. Ba ilimin addini, ba na zamani, kai ba masanin tsaro ba, amma wai kai kake fitowa saboda rashin kunya ka ce wai shugaban ƙasa guda wai ka ba shi kwana 20 ya sauka. Don Allah ka ji rashin mutunci da rashin tarbiyya. Shugaban ƙasa ne fa. Kuma wannan shugaban ƙasan da kake magana, ko da juyin mulki yayi, malam fa soja ya shiga. Ko da daga anini ɗaya ya je anini biyu, ya je anini uku, ka dai san ai yayi wa ƙasa bauta, yayi wa ƙasa wahala. Yau yana riƙe da ƙasarsa. Juyin mulki yayi, ba ruwanka. Ina ya samu mulkinsa, ba ruwanka. Wai kana nan Najeriya kana cewa wai ka ba shugaban ƙasar Nijar Tchiani, wai ka ba shi awa kwana 20 ya sauka, ko ka mai waƙa ka ci mutuncinsa. Akwai tarbiyya cikin wannan? Wai don Allah, mu nan ƙasa wace irin mutane? Kuma mu da wannan yake magana da yawun mu, inda ka san ba mu san ciwon kanmu ba. Yanzu ba mu da masani akan tsaro, ba mu da masani akan tattalin arziki, ba mu da masani akan siyasar ƙasa da ƙasa, ba wani mai ilimi da zai magana. Duk da aka ce jahilin cikin ku zai magana madadinku, malam, duk abin da ya kwambalo muku ku kuka so. Ka duba yanda Rara ya jawo ake cin mutuncin mahaifiyarsa. Abin baya mun daɗi, baya halatta idan Rara ya yi rashin mutunci a je a ci mutuncin mahaifiyarsa, amma tabbas abin da ya rashin mutunci ne ga wasu mutane. Yau misali a ce ko da cewa kake yi ciyaman na ƙaramar hukumar kai sauka haka, akwai kunya a ciki? Kawai ya sauka. Bare shugaban ƙasa guda. Wannan rashin tarbiyya ne wallahi, ba daidai ba ne, kuma bai kamata a ce a sa ido a ƙasa irin wannan, irin haka yana faruwa ba. Amma da yake su masu mulki su kuma suna nasu illa, idan mutum su yake karewa, komin kwaɓar da zai ya je yi, ko ba haka ba? Komin kwaɓar da zai ya je yi. Kuma ka san ko ina akwai marasa hankali. Can tsallaken Nijar ɗin ana samun masu hankali suna magana ta hankali, ana samun marasa hankali su kuma suna zagin mahaifiyar Rara. Me laifinta? Ba abin da taimaka. Hasali bai yiwuwa ka zo ka duba mai shekaru ka zage shi. Ai abin da Annabi ya ce daga cikin abin da aka bin wa
Billahi ladi, duk wanda ya san daraja da kima ta mahaifiya ko mahaifi ba zai so a ce an zage su ba ko an ci mutuncinsu ba. Duk wata hanyar zai bi ya tare ka zagi iyayensa zai bi. Amma kai na kasa gane kai wani iri ne kai akan kuɗi nuqud. In an zage su ba matsalar ka bace inda za a baka nuqud. Kuma kai a ƙasar ka ma baka tsaya kayan ƙasa aiki ba.
Ka ce an yi daɗi, ka ce an more, bayan jama'a na cin ƙuba, kuma ka tsallaka ƙasar wasu. Ka ce wai ka ba shugaban ƙasan kwana 20 ko ya sauka ko ya bari a yi zaɓe. To a matsayin ka nawa? Wani Allah kan tambaye ka, wai kai akwai shi kuwa?